Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kama ku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanin su. A cikin labaran namu za ku cewa hukumar INEC ta ce za ta haɗa hannu da EFCC domin hana sayan ƙuri'a a zaɓen bana. A gefe guda kuwa, ma'aikatan kamfanin jiragen saman Najeriya sun shiga yajin aiki a jihar Lagos. Har wa yau za ku cewa hukumar NEMA ta yi hasashen cewa za a fuskanci ambaliyar ruwa a daminar bana a Najeriya. A labaran ƙetare kuwa, Erdogan ya ce ƙasar shi ba za ta goyi bayan Sweden ba saboda ƙona Alƙur'ani mai girma. Da ƙarshe muna ɗauke da rahoton wasanni inda za ku cewa an kama magoya bayan Arsenal kan murnar doke Man United a ƙasar Uganda. To kanin labaran na muke ne yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Hadiza Ahmad Hassan. Hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta a Najeriya wato INEC ta sha alwashin magance matsalar sayan ƙuri'a a zaɓen da ke tafe ta hanyar haɗa hannu da hukumomin da ke yaƙi da cin hanci da almundahanar kuɗaɗe wato ICPC da EFCC. Hukumar ta bayyana sayar da ƙuri'a a matsayin tsutsar da ke yi wa harkokin siyasar ƙasar nan tarnaƙi. Kwamishinan hukumar mai lura da jihar Rivers, Johnson Alalibo Sinikiem ne ya bayyana haka ranar Litinin a birnin Fatakwal a lokacin da ya halarci taron da ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasa ta shirya. Mr. Sinikiem ya ce hukumar ta sha wayar da kan matasan ƙasar nan musamman a yankunan karkara da su lura tare da kai rahoton duk wanda suka samu da laifin saye da sayar da ƙuri'a a lokacin zaɓukan da ke tafe. A ranar 25 ga watan Fabrairu ne dai za a gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a faɗin Najeriya. To shugaban Najeriya Muhammadu Buhari na gudanar da ziyarar aiki ta kwana 2 a jihar Lagos da ke kudancin ƙasar nan. A lokacin ziyarar shugaban zai ƙaddamar da wasu ayyuka waɗanda gwamnan jihar Babajide Sanwo-Olu ya aiwatar a jihar da kuma waɗanda wasu kamfanoni suka yi. Manyan ayyukan da shugaba Buhari zai ƙaddamar sun haɗa da tashar ruwa ta Lekki da kuma wani kamfanin casar shinkafa da wani titi mai tsawon kilomita 18.75 da kuma wata cibiyar tarihi ta Yarbawa wato John Rado Center. Sauran sun haɗa da kamfanin man juyan mota na MRS da ke Apapa da aikin jirgin ƙasa na Blue Line Rail Project da dai sauransu. To har ila yau a jihar Lagos an samu jinkirin tashin jirage zuwa ƙasashen waje a filin tashi da saukar jiragen sama na Murtala Muhammad da ke jihar, inda ma'aikatan kamfanin jiragen sama na Najeriya suka sanar da shiga yajin aiki saboda buƙatar ƙarin albashi. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya rawaito cewa kamfanonin jiragen Air Peace da Dana Air sun jirkinta tashin jiragen su. Wani rahoton bidiyo ya nuna fasinjoji tsaye cikin dogayen layuka, sannan an jiyo wanda ya ɗauki bidiyon na cewa abubuwa ba sa tafiya yadda ake buƙata. Da hukumar kula da ingancin abinci da magunguna a Najeriya wato NAFDAC ta gargaɗi 'yan ƙasa da su daina sayan magunguna a hannun masu yawo a kan tituna da akwaku suna sayar da magani. Babban daraktan hukumar Farfesa Mojisola Adeyeye ne ya bayyana wannan gargaɗi, inda ya ce yin hakan na cike da babban matsala ga rayuwar mutane. Ya ƙara da cewa bai san adadin 'yan ƙasar nan da ke mutuwa ba sakamakon shan magunguna marasa inganci waɗanda kuma ke haddasa ciwon hanta da na ƙoda da sauran cututtuka. Farfesa Adeyeye ya ce galibi akan sayi magunguna ne a hannun masu yawo akan tituna suna sayar da magunguna a cikin akwaku. To hukumar agajin gaggawa ta Najeriya wato NEMA ta ce za a fuskanci matsalar ambaliyar ruwa a damunar shekarar 2023. Shugaban hukumar Mustapha Ahmad ne ya bayyana haka a ranar Litinin a garin Abuja lokacin wani taro da hukumar ta shirya.
Duk da hukumar bata fayyace wuraren da ambaliyar za ta shafa ba, amma ta ce shiryawa da wuri zai taimaka wurin rage barnar da ambaliyar za ta iya haifarwa. A damunar da ta gabata dai an samu mummunar ambaliya a yankunan Najeriya daban-daban, wani abu da ya yi sanadin rayuka da dukiya mai ɗimbin yawa. Akan haka ne hukumar ta shirya taron ƙarawa juna sani ga ma'aikatanta da sauran masu ruwa da tsaki a fannin kare faruwar bala'o'i. Mustapha Ahmad ya ce babu ko shakka za a samu ambaliyar ruwa a wannan shekarar, ba san irin ɓannar da za ta yi ba, amma tabbas za a samu ambaliyar ruwa, in ji shi. To a labaran ƙetare kuwa, shugaban ƙasar Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya ce ƙasarsa ba za ta goyi bayan Sweden ba a ƙoƙarinta na neman kujerar mamba a kujerar tsaro ta NATO, sakamakon yadda wasu masu zanga-zanga suka ƙona Alƙur'ani mai girma a birnin Stockholm. Jim kaɗan da kammala ganawarsa da majalisar ministocinsa, shugaba Erdogan ya ce waɗanda suka bari aka yi wannan ɓatanci a harabar ofishin da jakadancinsu a Stockholm kada su sa ran samun goyon bayan Turkiyya dangane da neman matsayi a mamba a NATO. A ranar Asabar ne dai aka gudanar da zanga-zangar nuna adawa ga Turkiyya da kuma yunkurin Sweden na neman zama mamba a NATO, inda kuma aka ƙona kwafin Alkur'ani mai girma, lamarin da ya janyo zazzafan martani daga ƙasashen Larabawa. Ƙasashen da suka yi tur da ƙona Alkur'anin sun haɗa da ƙasar Saudiya, Jordan da kuma ƙasar Kuwait, yayin da tuni gwamnatin Turkiyya ta kira jakadan Sweden domin neman bahasi. Sweden dai na buƙatar goyon bayan Turkiyya kafin cikar burinta na zama mamba a NATO. Amma shugaba Erdogan ya yi wa ƙasar shagube, inda ya ce mata ta je ta nemi goyon bayan 'yan ta'adda domin su ba ta kariya. Tuni shugaban Sweden suka yi tur da Rasmus Paludan, wani mai tsatsauran ra'ayi da ya jagoranci ƙona Alkur'ani mai girma a yayin zanga-zangar. Sweden da Finland dukkanin suna fafutukar samun kujerar mambobi a ƙungiyar tsaro ta NATO. To a ɓangaren labarin wasanni kuwa, akalla magoya bayan ƙungiyar Arsenal takwas aka kama a birnin Jinja na ƙasar Uganda, sakamakon murnar nasarar da ƙungiyar ta yi kan babbar abokiyar hamayyarta wato Manchester a wasan Premier League da suka buga ranar Lahadi. Magoya bayan waɗanda ke sanye da jajayen rigunan ƙungiyar dai na riƙe da wani abu da ke alamanta kofin Premier. 'Yan sanda sun ce mutanen ba su da izinin gudanar da gangamin, kuma yin hakan laifi ne a ƙasar. Arsenal ta samu nasara akan abokiyar hamayyarta Manchester United da ci 3-2 a wasan su na ranar Lahadi. Sakamakon kuma ya baiwa ƙungiyar tazarar maki 5 a saman teburin Premier, lamarin da ya baiwa magoya bayanta a faɗin duniya ƙwarin gwiwa ɗaukar kofin Premier karon farko cikin shekaru 19. 'Yan sanda sun kama magoya bayan ne waɗanda ke cikin jerin gwanon motoci a ranar Litinin da safe, inda ɗaya daga cikinsu ke riƙe da kofin da suka haɗa kuɗi suka saya a wani shago a ƙasar. To duka-duka da wannan rahoto na wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu na yau, amma kafin mu sallama da ku, kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumunta da suka haɗa da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu, duka at Unity FM TV. To a madadin kowa da kowa, musamman Suleiman Hassan da ya tace labaran, sai ni Hadiza Ahmad Hassan da na karanto nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar haɗin kan al'umma Unity TV. Murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.